Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mu mun kawo muku wani sabon tutorial daga nan sashenmu na NetH TV, wato neth.com.ng. Muna fuskantar matsaloli da yawa. Yawanci muna samun ƙorafe-ƙorafe a wajen jama'a, ana yawan hacking musu account. Dalilin da yasa ake hacking account, akwai wasu gurbatattu da suke, indai suna da number ka, za su iya adding ɗinka a kowane group. To a wannan group ɗin yawanci ake samun hackers, sai za su yi hacking account ɗinka, sai wasu za su nemi bashi da sunanka, wasu kuma za su maka ɓatanci, wasu kuma wasu abubuwa da makamancin haka da bai da kyau dai. To da gaskiya da dukkan wannan lamari akwai matsala sosai. Yanzu a yanda muke rayuwar nan ya canja na yanzu a zamanance. An ga aka kasa mutane 100, gaskiya kashi 95 suna da babban waya, kuma cikin kashi 95 ɗin za a iya samun kashi 80 kullum sun sayi data a wayansu. To ka ga wannan za ka sayi data ne ba ka da WhatsApp ko Facebook ba zai yiwu ba. Yawanci kowa yawanci suna da wannan, suna da WhatsApp, kuma ana yawan fuskantar matsala sabili da wannan. Yanzu ace ka yi shekara da shekaru kana amfani da layinka, kuma a zo ayi hacking ɗin shi, ga abokanan kasuwanci, ga in ma kai ɗan makaranta ne, ga yanayin wannan naka. Kasan akwai matsaloli da yawa irin wannan. Amma bashi ace ma ba amma an maka sata ba ko kuma an saka wani abubuwan ɓatanci kamar hotuna ko videos irin na ɓatanci, wannan ai kaga bai yiwu ba. To shi ya sa muka kawo wannan tutorial ɗin saboda mu taimakawa junanmu yanda za ka yi saving account ɗinka, za ka yi two step verification. Akwai abin da ake ce mai two step verification, shine za ka kare account ɗinka ta da security guda biyu. Yanayin da duk wani wanda ya zo zai shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka ƙara login ɗin shi a wani waya. Dole sai ka yi amfani da wannan password ɗin, PIN, that's ana ce mai PIN number. That's personal identification number guda shida. Kaman PIN ne ko kuma email address naka. To yanzu ku biyo mu, za ku ga yadda abin yake cikin sauƙi. Da farko dai za ka danna wannan gefen hannunka na dama. Ga wasu abubuwa guda dot dot guda uku a sama, za ka danna su. In ka danna su sai ka zo ka settings, da yake ina amfani da GB sai waya da WhatsApp GB. To kaga wannan, sai ka zo ka account and privacy. Da in ka zo sai ka zo ka number three. Na farko akwai privacy, security, sai ka zo ka number three, that's two step verification. Abin da ake nufi da two step verification a nan wurin shine kamar yadda na yi bayani a baya. Kamar ace gida ne yake da ƙofa biyu. To ka san dai ba zai yiwu ace ka shiga wannan gidan nan ba, dole sai ka buɗe ƙofofi guda biyun nan gaba ɗaya. In ka buɗe na farko ba ka buɗe na biyu ba, ba zai yiwu ka samu shiga ba. To shi yasa ake cewa za ka samu access, kafin ka samu access to wannan gidan dole sai kana da mukullai guda biyu. Mukullai guda biyu nan shine password ɗinka kenan. Password na farko da kuma na biyu. Da abin da ake nufi da two step verification. In dai har ka samu ka saka wannan abun nan, ba yanda za a yi wani hacker daga wani wuri ya zo ya yi hacking account ka, sai dai wanda ya san da wannan email address naka da kuma password ɗin nan. Sai ka danna two step verification. Bayan ka danna, kaga ya ce "For added security, enable two step verification which will require a PIN when registering your phone number with WhatsApp again." Abin da ake nufi da wannan turancin a nan shine idan za ka for added security, saboda ka ƙara wa WhatsApp ɗinka security, za ka ba da dama ma WhatsApp two step verification ya kare kariya guda biyu kenan. Kariya guda biyun nan kuma shine PIN number guda shida. Wanda in za ka ƙara amfani da WhatsApp ɗinka a wani waya dole sai ka saka wannan. Da su kaga kamar yanzu ace hacker yana so ya hacking account ɗinka yana wani wuri daban da yake yana da phone number ka. To dole sai ya yi amfani da wannan number. Kawai zaka zo ka ce enable. Abin da ake nufi da enable a nan shine za ka ba da dama kenan. Da sai ka danna enable. Kana danna enable, to gashi nan abin da ya ce mana "Enter six digit PIN which will be asked for when using registering your phone number WhatsApp." To a nan wurin kawai dai da yake dai tutorial da muke so muyi, kawai bari gwada 1234 zuwa 56. Amma as far as kai da kake wannan naka, kar ka zamana ka saka number mai sauƙi. Ya kamata ka nemi wani ko date of birth naka ko.
Ko suggestion ne dai ko wani nambobi guda shida dai wanda dai zai wa mutum wahalan guessing ɗin shi. Ko kar ka yadda ka saka wani number mai kama 1111 guda uku ko 000 guda shida, that's 11 guda shida ko 00 guda shida ko 123456, no. Bai kamata ka yi amfani da wannan ba. Ya kamata ka yi amfani da nambobi guda shida wanda za su yi ma mutum wahalan guessing. Let's say ace 891276, wani abu kamar haka dai wanda za ka je ka rubuta shi a gefe sai ka ajiye shi. Wanda duk time da ka canza waya ko kuma wayan ka samu matsala ka yi refreshing ɗin shi, in ka za ka shiga WhatsApp ɗinka dole sai ka saka wannan nambobi guda shidan nan. To a nan ku biyo mu kuna gani dai yadda muke zan saka number guda shida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright, kaga yanzu ya na saka sai ce mun confirm, za su ƙara confirming number da na saka. In case of ko na yi mistake a wancan ma, to a nan ɗin ba zai yiwu ba. Yes, sun ƙara confirming. Kaga na saka su ba. Oh, that's hana ya ce mun next. Yanzu a nan wurin zan iya adding email address ɗina. Email address nawa shi ma is part of verification ɗin, two step verification. Amma in baka da email address ba dole ba ne. Da akwai wani abu a nan mai alamar ruwan omo, wani rubutu an rubuta skip a ƙasan nan. To za ka danna skip kawai shikenan za ka yi. Amma kana da email address ɗinka, gaskiya yana da matuƙan amfani ka saka email address ɗinka. A nan wurin yanzu bari in yi amfani da email address na kamfanin mu. Shine za ka ga na saka net h dot, that's www.netch neth.com.ng@gmail.com. Yauwa, kun ga kamar a nan shine na yi amfani da email address namu na kamfanin mu. To kaga zai a nan ma ya ƙara ce min confirm email address saboda a tabbatar da ka san abin da ka rubuta. That's www.neth.com.ng@gmail.com. That's sai ka ce save. Kana faɗan save ɗin nan, yanzu settings couldn't pin, set pin, check your phone's connection. That's it. Na riga na kashe data na ne saboda messages suna ta shigo mini, ana samun matsaloli daga yanayin tutorial ɗin nan. Amma yanzu ina kunna data na zakuga kawai. Kun ga? Yanzu bari datan ya kawo. Ina kunna data na. Yau da na ce save kawai za ku iya saving kawai. Applying settings. Yauwa. Wasu 'yan mintuna ne kaɗan kawai zai ɗiba. Shikenan. Yauwa. Sometimes a ɗan ɗaukan lokaci kaɗan. Baya wuce minti 3 zuwa 4 ko wata ma minti 2 ma kawai za ka ga ka gama shi kawai. Ina ce yanzu ina applying settings ne gaba ɗaya general. Da yake WhatsApp ɗin nawa ina da group ya kai 700 da wani abu. To kun ga har yanzu dai. Gashi nan, gashi nan muna tafiya. Once in ka zo wannan wurin, to ka gama gaba ɗaya kenan. Bayan da za a yi wani wanda bai da sani da wannan pin number naka guda shida da kuma email address ɗinka ya zo ya login account ɗinka. Babu. Allah duk wanda ya samu wannan bidiyo ya kalle shi daga farko har ƙarshe, da Allah ya yi sauri ya sharing ma 'yan uwa da abokanai saboda a amfana. Mutane ana yawan cutansu ta wannan manufa, ta wannan harka ta hacking da ake yi. Haza wassalam, mu huta lafiya. Thank you so much.